من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mai kawo irin wannan rana mai albarka. Yau muna Alhamis 19 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1447, wacce ta yi daidai da 7 ga watan Mayu, wata na biyar kenan a miladiya shekara ta 2026. Ci gaban wannan littafi na risala da muke karantawa wanda yake koyar da mu sanin hukunce-hukunce na addini. To yan uwa, yau za mu shiga ɗaya daga cikin rukunan musuluncin nan guda biyar. Bayan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, akwai aikin haji. To yau za mu tashi cikin babi na maganar azumi. A haƙiƙa waɗannan abubuwa na arkanin Islam da sanin inda ilimansu yake da yadda ake yin su gwargwadon fahimtar yadda sahabbai suka fahimta daga manzo Allah, tabi'ai suka fahimta daga ainihin sahabbai, haka tabi'u tabi'in, haka malamai magada annabawa, har muka samu a cikin irin waɗannan littattafai na bayin Allah. Shagaltuwa da irin waɗannan karatuttuka shine abu mafi mahimmanci, saboda mutum ya shagalta cikin abin da za a tambaye shi a kansa shine mafi mahimmanci fiye da mutum ya shagalta da abubuwan da ba za a tambaye shi ba. Me ba za a tambaye shi ba? Halin mutane wanda suke ciki. Kada mutum ya dinga shiga cikin abin da babu ruwansa. A hakika an kai lokacin da al'umma sun shagaltu da nemo laifukan mutane babu gaira babu dalili. Wasu ma waɗanda ake nemo laifukan nasu har waɗanda suna ma lahira, suna lahira tsakaninsu da Ubangiji, amma ana ta bincike sai an binciko laifukansu. To hakika wannan kira ne gare mu da dukkanin masu hankali mu shagalta da abubuwan da suke zama wato mahimmai a gare mu. Mahimmai kuwa ai babu abin da Ubangiji ya wajabta maka. Waɗannan abubuwa guda biyar ginshiƙan musulunci, musamman abin da yake kullum kana yin sa, sallah, abin da ya zama duk shekara sai ka yi azumi, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, alhamdulillah a cikin ta muke. Waɗannan abubuwa guda uku su ne wato ginshiƙai da suke daurani. An ce daurani wato kewayawa. Maganar zakka da aikin haji sai wanda Allah ya horewa, zakka sai wanda Allah ya horewa, haka aikin haji sai wanda Allah ya horewa. Amma irin waɗannan abubuwa kam su ne dolan mu mu fadda kanmu daga cikin abin da babu ruwanmu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga kyawun musuluncin mutum bintin ya zama yana barin abin da babu ruwansa. To Allah ya ba mu ikon shagaltuwa da abin da ya dame mu. Allah ya ba mu shagaltuwa, ya shagaltar da mu da shi Allah din, ya shagaltar da mu da Annabi Muhammadu cikin soyayya da kuma shagaltuwa cikin waɗanda suka nuna mana soyayyar manzon Allah. Saboda haka alaga wata malam, ina za a tashi kamar yadda ne magana.
Babun fi siyami.
Wannan babi ne da zai yi bayani a cikin azumi. Sai yake cewa ai bayanin hukuncin azumi da abin da ya rataya da shi azumi ɗin, wanda ya rataya da shi azumi, wato kamar sallar asham, ai da azumi ake maganarta a tarawihi. Shi azumi Idan an ce as-sawmu a ligar larabci kamewa, ko kame baki, ko kamewa daga wani abu da barin wani abu, kaman wanda ya kame daga wani abu yanda ake faɗa ya ce da shi sai ya ce shi mai azumi ne, shine wato faman amsaka an shay'in, wanda ya kame daga wani abu to a ce da shi shi mai azumi ne. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo irin wannan na luga din ga sayyidana na Maryam, Allah ya ƙara yadda gare ta, lokacin da kun fa yakunu ta aiki a kanta, da wasu suke mata magana musamman masu gadinta, ta ce a'a, ni na ɗauki alƙawari, na yi bakancen yin shiru. Yin shiru ɗin shine azumi ɗin. Eh, sauman ɗin nan da take ta yi niyya, ta ɗau alƙawari, ma'ana tana ana nufin ta yi shiru. Ashe mutum ma ya yi shiru to a luga azumi ne, shine kamewa daga magana. Amma a shar'ance in an ce me ake kira azumi, shine kamewa daga sha'awoyi guda biyu. Sha'awar ciki, in an ce sha'awar ciki, ci da sha, ci da sha, ko da ku shaƙe ne, eh, ko da shaƙe ne kamar sa hayaƙi da sauransu, da kuma buƙata sha'awa ta farji, kamar abin da ya danganci jima'i ko fitar da mazi da makamancin wannan. Wannan a shari'a kamewa daga gare su daga ƙullowar alfijir zuwa faɗuwar rana da niyyar kusatuwa ga Allah, kuma ai niyya kafin alfijir ya keto, ko kuma an yi niyya tare da ƙullowar alfijir ɗin, kaga an faɗaɗa, ko da tare da ƙullowar alfijir aka niyya ɗin, to in dai an ɗauka an kame daga ci da sha da sha'awa ta yi baɗani wal farji, to shikenan wannan abin da niyyar kusa ce ga Allah azumi kenan. Amma a kwanakin da ba haila mace take ba, a kwanakin da ba nifasi take ba, a kwanakin da ba kwanakin idi ba ne. Shi azumi wato cikin lura da wato hukuncinsa ya rabu zuwa akwai wajibi, shi kansa azumin ba wajiban ciki ba, akwai azumi na dole, akwai kuma wani wanda ba na dole ba. Yana daga cikin azumin wanda za a raba shi ya zama farilla ne, shine azumin Ramadana. Shi wannan na farilla ne, yawwa, da kuma wanda zai biyo baya shi ma zai iya zama na farilla, kaman bakancan da bawaye wa Allah, annazaru, mutumin da ya bakance ya zama dole a kansa, kaman kafarar kisa ita ma ta zama dole, kaman kafarar rantsuwa ita ma ta zama dole, kaman kafarar zihari. Na ce zihari wanda suratul mujadala ce magana, wanda ya ce da matarsa bayan ki kaman bayan babata, to wannan ta haramta gare shi sai ya yi ɗaya daga cikin matakan ainihin kafara, ko dai ‘yan baiwa, ko azumi na kwana 60, ko ciyar da miskinai 60. Saboda haka wani azumi shi ma ya zama na ainihin farilla ɗan duka sun shiga cikin farilloli. Yake cewa wa saumu shahar Ramadan, na'am.
Wa saumu shahari Ramadana faridatun.
Shi azumin wata Ramadana farilla ce. Na'am.
Yusamu li ru'yati al-hilali.
Ana yin azumi saboda an ga jinjirin wata.
Wa yuftaru li ru'yatihi.
Kuma ana shan ruwa ma idan an gan shi, shi wanne Shawwal kenan. Wato liru'yatihi a nan yufudiru, wato ana nufin Shawwal kenan. Yufudaru zai zama ma saboda mabani lil majhuli ne. Yufudaru ana shan ruwa in an ga watan Shawwal cikin taron jama'a ko kuma adalai guda biyu. Adalai guda biyu. Wannan shine, na'am.
Kana 30 yawman aw 29 yawman.
Shi azumin kwana 30 aka yi, Allah ya karɓa. Kwana 29 aka yi, Allah ya karɓa. Da daman akwai wata mai 30 a watan kamariya, a lissafi kamariya. Akwai wata mai 29 a lissafi na kamariya. Amma kamariya ba ta da kwana 31, kamariya ba ta da kwana 28. Amma ita shamsiya duk tana da wannan, duk tana da waɗannan guda hudun. Eh, tana da 28, tana da 29, tana da 30, a ba ta da 31. Eh, ba ta da 31 ita ma, tana da guda uku. Eh, ko tana akwai mai 31 ko? Akwai wata mai 31. Eh, akwai, gaskiya ne, tana da dukkan huɗu. Ita shamsiya akwai 28, akwai mai 29, akwai mai 30, akwai mai 31. Tabbas shamsiya tana da wata mai 31. Na'am.
Fa in ghumma al-hilalu.
Idan an lulluɓe farin, an lulluɓe kullar jinjirin wata.
Fa ya'uddu 30 yawman.
Eh, fa yu'addu. Fa ya'uddu ko? To sai ya lissafi. Sai ya lissafi.
30 yawman.
Kwana 30.
Min gurrati shahri.
Daga jinjirin watan da ya gabata.
Alladhi qablahu.
Wanda ya wuce kafin shi.
Thumma
Wato idan Sha'aban ya cika 30, to shikenan kawai sai a ɗau azumi. Sai a ɗau azumi.
Thumma yusamu.
Sannan a ci gaba da azumi. Shi can da yake cewa ganin wata ɗin nan manzo Allah ne ce sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi. Can da malam ya ce fa in gumma, kalmar manzon Allah ya ɗauka. Haka ya ce fa in gumma alaikum fa akmilul iddata. Idan an yi muku lullubewar sama ga jimare, ku cika lissafi. Sharaɗin azumi suna da lissafi kaman guda bakwai. Na farko akwai niyya. Lalle ana neman mai azumi ya yi niyya. Niyyan nan kuma a zuci ake yin ta. In an ƙarfafa da baki fa ni'ima. Kuma niyya ɗaya ta isarwa azumin Ramadana gaba ɗaya, kamar yadda za mu samu alƙawalai a kai. Ba ma guda ɗaya, ba ma Ramadana ba. Yana daga cikin abin da malaman suka faɗa, anniyatul wahidatu kafiyatun li kulli sawmin yajibu tatabu'uhu. Niyya ɗaya ta isarwa duk azumin da yake ya wajaba a jera shi. Duk azumin da wajibi ne a jera shi, niyya ɗaya ta isar masa. Kamar yadda muka faɗa Ramadana ko bakance ko zihari ko kafara kisa, kafara katalo. An gane ko? Ko kafara rantsuwa. Saboda haka niyya ɗin nan a cikin azumi wato wajiba ce. Asali dai anniyatu muhalluha alqalbu. Niyya asali mahallinta zuciya. Na biyu, da zan ya zama musulmi shine ma na asali din ai. Don mutum ba musulmi ba maganar niyya ai bai taso ba. Na uku, hankali. Na huɗu, daga cikin sharɗan azumi, tsarkakuwa daga jinin haila da nifasi. Na biyar, kamewa daga duk abin da zai karya azumin. Na shida, yin iko a bisa yin azumin. Kaga maganar rashin lafiya za ta shigo nan, ko tafiya za ta shigo. Na bakwai, wato balaga, sai yaro ya balaga, shine na bakwai ɗin. Malam ya ce mai
Wa kadhalika fil fitri.
Haka nan a maganar ganin azumin shan ruwa.
Na'am. Wa yubayyitu siyama fi awwalihi.
Lallai mai ɗaukan azumi zai kwana da niyyar azumi tun a farko a Ramadan.
Wa laysa alayhi albayatu fi baqiyatihi.
To ba shi da ragowar bayatu, sauran kwana da niyya a ragowa gaba ɗayan watan Ramadana ɗin, baki ya ci sha Ramadan. Wa an malikin yajibu tabayitu kullu lailatin. Amma an samu wani ƙauli Daga Imam Maliku cewa ai shi azumi matsayinsa dare daban, matsayin rana daban. In dai an ɗauka kafin ɓullowa alfijir an kai, to da daddare ma sai ka sake niyya a wannan ƙauli. Amma dai mashahuri wancan da aka bibiyo ba a sake wata niyya. Kasan su malamai suna da faɗin bincike a lamarin addini. Nan ca wa an malikin yajibu tabyitu kulla lailati wa bihi qala al-imaman, da shi ne jagorori ma suka faɗa a Shafi'i, a Imamu Shafi'i ya faɗa haka, aka Abu Hanifa, li'anna ayyama shahari, domin kwanakin watan, wuninnukan watan su ma ibadoji ne wanda kowace matsayin kanta take yi, kowace matsayin kanta take yi. Wala yafsidu ba'daha bi fasadi ba'din. Abin da yasa nan suka yi bayanin kowace dare, kowane dare sai an yi niyya, ai azumin wancan da aka ce in kai ɗaya, ai ka sallame shi. Ka sallame shi. In dai ya kai na gobe, idan bai kai ba, ai bai shafi wancan ba. In na gobe ya karye, so abin da zai kalla, tunda idan na gobe ya karye, na jiya ko ya kai, shin karyewar na gobe ya shafi na jiya? To kuma niyyar na jiya sai ta zo ta shafi na yau? Wannan fa ƙara juna sani ne. Ka san malamai. Shi ne abin da suke faɗa cewa kowace rana ai zaman kanta take yi. Wa ya takhallalu ma yunafiha, ai abin da wani abu zai shiga tsakanin azumin jiya da na yau, kaman ci da sha ko jima'i, an gane ai. Kuma ai an sallamu, abin da suke nufi tunda an kai azumin yau da yamma, an sallame shi. Yin jima'i mutum yana yin azumi ya halatta, haramun ne, kama kuma da ya kai da daddare ba ya halatta gare shi ba, cin abinci ba ya halatta gare shi ba, da sha, to ashe ba azumin yake ba, wancan kan an sallame shi. To na gobe a masa sabuwar niyya, na gobe sai a masa sabuwar niyya, saboda an riga an sallama wancan, domin wasu abubuwa masu shiga cikin wanda da sun haramta cikin azumi amma zai dare sun halatta. Shine fasaratul ayyamu kasalawatul khams, sai suka ce to gaskiyar magana wuninnukan nan da ake da azumi to kamar salloli biyar ne, an sallama azhar, in la'asar ta ɓaci ta shafi azhar, ita ma matsayin da daban. A gane fa ƙarin karatu ne akan abubuwan da da aka yi, akan abubuwan da da aka yi. Shine fil yawmi bai ji ba an ya farida sawmu kulli yawmin bi niyyatin. Shikenan ya da wannan fatawa ya wajaba kowane azumi ya kaɗe ta da niyyarsa, kama ta faridu kullu salatin bi niyyatin, kamar yadda kowace sallah take kaɗaituwa da niyyarta. Fuskar da mazhaba take magana wannan, qauluhu ta'ala, faɗin Allah, kamar shaida mai kuma ishara fale summu, wanda ya halarci watan Ramadana da ransa da lafiyarsa yana gari, to ya azumci watan Ramadana. Wannan umarni ya jibinci yin azumi ɗaya kenan, gobe ma a sake niyya. Wato da lazumci sauman wahidan wa huwa saumu shahri. Shi a wannan fatawar ta nassin wannan Qur'ani, waccan niyya ɗaya da aka ce fale sumhu, sai Allah ya faɗi mufradi guda ɗaya kul. To wannan masu cewar niyya ɗaya sun yi ta'alliki da wannan aya ne. Wa inna ma kanat mubayyana, wannan sai ayar ta zama abar bayyanawa lima rawahu ashabu sunan min qawli sallallahu alaihi wasallama la siyama liman lam yabit siyama min al-layl, babu azumi ga wanda ba da daddare ya niyya ba. An gane ai. Wa inna maktafara taqdimuha fi sawmi limashaqqa, wato ibtufira an yi gafara a gabatar da ita azumi limashaqqa saboda wahalar yawan maimaitawa din. Ibnu Naji ya faɗa bayyananniyar maganar shehin nan Annahu la yalzamu tajdid niyya, lalle bayyananniya dai sabunta niyya bai zama dole ba. To wallahu alam. Ba zai nan kaulani ne, eh, kaulani ne, amma dai tun a baya duk littattafan nan sun yi ma magana niyya ɗaya ta ishi Ramadana. Kuma yanzu da aka ɗauko wannan aka sa masa stamfi aka tabbatar da shi, to kaga ciko zai biyo getai. To yanzu dai mun ɗauki Ta farkon, eh, niyya ɗaya ta wadatar da Ramadana.
Na farkon.
Wannan mun duba kawalan malamai ne, wallahu alam. Yace me?
Wa yutimmu siyama ila al-layl.
Shi mai azumi yana cika azumi zuwa magariba ne, shine wa kulu wa shrabu hatta tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Lalle idan dare yayi to azumi ya cika, ko mutum ya sha ruwa ko bai sha ruwa ba, shi dai azumin sa ya cika. Haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani. Gaggauta sahur ɗin nan da jirkinta sahur da gaggauta buɗe baki yana daga cikin sunnar Manzon Allah. An gane ai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin sa, ingantaccen hadisi, inda sallallahu alaihi wasallama yake cewa al'umma ta ba za su gushe ba cikin alhairi matuƙar suna gaggauta buɗe baki suna jirkinta sahur. Yace alaihi salatu bi sahihi idza aqbala al-lailu min hahuna, in dare ya fuskanto daga wannan ɓangare, wa adbaran naharu, wuni ya kauce, min hahuna daga wannan ɓangare, wa garibati shamsu, rana ta faɗi, wa gari a fadara sa'imu. To in an kai wannan azumi, mai azumi ya sha ruwa, eh, ai in qaba saumuhu, azumin sa ya kare, ko ya sha ruwa ko bai sha ruwa ba, watamma ya cika. Wa min sunnati, yana daga sunna ta ajil fitri, gaggauta buɗe baki, ba da taqiqi dukhulil layli, amma ba fa an tabbatar dare ya shiga, ma'ana rana ta faɗi. Waqtulufa fil imsaki ba'da al-ghurubi, malamai sun ƙara juna sani, haka dai muka ji malaman suna faɗa, malamai sun ƙara wa juna sani. Eh, shi wani yana cewa to saɓani rigima kenan. Shi Hausa, mai Hausa in kace masa an samu saɓani, an yi rigima kenan. Haka wani ba waje yake faɗa, malami ne ko Allah ji kansa. Eh, kai ba wani malami ba ne, shehin mu ne, shehin ma sabu ba. Eh, lafiyan bare bare. Kullun ya zo nan ko kutule ba sai ce an ƙara juna sani. Ko wakita lafa, wakita lafar ulama'u, sai ce malamai sun ƙara wa juna sani. Kaga wasu nan fata hau. Amma ba waje ya ce an samu saɓani, shi saɓani abin da ya sani kayya kayya. Eh, to malamai sun ƙara juna sani. Wa qala ba'dhum, shasun suka ce ya harimu mutum bayan rana ta faɗi, mutum bayan rana ta faɗi, mukutarin magariba ya shiga, kawai mutum ya ƙi shan ruwa, ya ƙi cin abinci sai an jima, to azumi yake kenan? Ya ce to haramun ne, kamar ranar idi ne. Wasu malaman ku da zai ƙara juna sani suka ce a'a, huwa ja'izu, bai yi laifi ba, ai azuminsa da ya kai, wannan ruwansa, eh, wannan ruwansa ko ya ci ko kai ya ci. Yawa su can suna so su tabbatar masa to ai wannan kin shan ruwan da yayi da bayan rana ta faɗa, ai yanzu yana cikin haram saboda an ba shi hutu. Ya ƙi suka ce a'a, ai sai a ƙyale shi, shi dai azumi ya kai, ja'izi ne yin haka. Walahu ajru sa'im, yana nan da ladan azumin sa tun da wancan azumi ya kai. Fiqhun mas'alan nan, annal qaula, magana da take cewa bi anna lahu ajru sa'imi, cewa wai idan ya ci gaba da wannan riƙon bakin ma daidai wannan daren kamar ladan azumi za a dinga rubutawa, cewa mala'iku suna ta rubuta ladansa. Kaga wanda wasu sun yi haka aikin shan ruwa za su, tunda an ce idan ya ƙi shan ruwan yanzu daga wannan lokacin, an gane ai, can wasu suna ta sallah, shi ma ya taɓa sallah da shi, ga ladan sallah, kuma gashi yanzu har yanzu mala'iku suna ta rubutawa shi azumi yake wannan bai sha ruwa yanzu ba. To an dakata haka wani ba sai kai har cikin dare ba ma bai sha ba. Shine malam ya ce kai cewa za a ci gaba da rubuta masa ladan azumi da iwa.
Kawai.
Maganan nan ta yi rauni.
Kuma ta yi raunin. Wal qawlu bil hurmati, cewar an haramta, la wajha lahu, nan ma ba fuska gare shi. Wato cewar haramun ne kishe ruwa amma ba azumi yake ba. Illa an yakuna qasduhu innahu wajibun, inda za a ce ya aikata haramun sai dai idan ya riya cewa har yanzu wajibi ne in mutane sun sha ruwa daga faduwar rana shi nasa wajibi ya ci gaba, to haramun ne wannan. Wannan ya shiga ciki ya raba rigima. Masu magana na sun raba rigima. An gane ko? Yawwa, sun raba rigima. Cewa yana da ladan azumi ba haka ba ne. An gane ko? Cewar haramun ne shi kuma nan ma ba haka ba ne. Inda zai zama haramun sai in ya ƙudure shi fa har yanzu azumin yake yi, cewa duk waɗanda suka sha ruwa a cikin haramun suka sha ruwa shine mai daidai sai duhu ya yi. Ai akwai masu irin wannan itikadin, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswadi, sai su riƙe wannan ai sai duhu yayi. Ba duhu ake nufi ba, mukutarin magariba ake nufi. Na fata ana jin wannan sharhi nasu. An in ya ce wajibi ne. Wa illa idan kwa kawai kin shan ruwa ya falwajahu alkaraha, to yin hakan dai karahiya ne. Idza kana li ghairi daruratin, karhancin ma idan babu larura. Nan ne gurin point din. Duk wannan zagaye-zagayen ni yanzu na ga gurin tsayawa. An gane yayi. Karahiya ne mutum an sha ruwa ya ƙi shan ruwa. A riƙe min wannan. Sai dai inda larura, dan za ta iya kama larura. Dab da shan ruwan wani abu ya abu. Ana samun haka. A shiga wani aikin ba ma a sha ruwan ba, ko a shiga wani uzuri ko dai fari ko baki, za ka kaddara rayuwa ciki. To idan da wannan larura ne babu komai, ko mutum ya kudure shi already ya sha ruwan a yadda zuci, wannan ba shi da laifi. Mu je karatu algatu malam.
Wa min as-sunnati ta'jilu al-fitr.
Yana daga sunnar manzo Allah gaggauta buɗe baki da jirkin tasahur.
wa ta'khiru as-suhuri Wa in shakka fi al-fajr.
Idan mutum ya yi kokon doshin alfijir ya keto ko bai keto ba, To kada ya kuskure ci.
fala ya'kul. Wala yusamu yawmu shakki.
Kada ya kuskure ci. Har sha ba. Yawa. Har sha. Kada ya ta yi ci aka ce. Kada ya kuskure ya ci abinci. Wala yusamu yawmu shakki, ba a azumtar ranar kokwanto. Ranar 29 ana tunanin wata ya fito jiya ko bai fito ba, washe garin 30 mutum yana azumi. Ce ai shi kawai yanzu dai bare raba ƙaba, bare hau kan katanga. To ba a yi azumi haka. Yawa mutum ya ce yana yi, in Allah ya sa an gani to yana yi. To ko an gani naka bai yiwu ba, tunda kai dai baka tashi cikakken niyya ba. Eh, ba a yin wannan azumin. Na'am. Liyu ta da bihi dan ya kewayo ya wa Allah wayo.
Ne Ramadana.
Yi ya yake so ya da Ramadana shi dai wai komai ta fanjama fanjama yake so ya wa shari'a. To ba haka ba ne. In zama zama an tsayawa tsayawa.
Wa man samahu kadhalika
Wanda ya wannan azumi kaman yanda ya ɗauka zai wa shari'a dabara, to ko da kuma wace garin dab da azar sai ji labarin ai wasu garuruwan duk an ga wata. Sai ce yau ka koda na ji, ai daman ni na ɗauka, to bai yi ba. Zam yi juzi kuma hukuma ba zai sha ruwa a daidai lokacin ba. Dole sai ya karasa saboda ranar Ramadan ce. Kuma dole sai ya rama shi. Na ruwan garkama wannan ƙarfe ba a sa ka zauna, ba a sa ka yi, sai ya karasa shi.
Wa in wafaqahu min Ramadana.
Ko ya dace, ko ya datar da shi da Ramadana. Ko da ya dace Ramadanan ne kuwa, bai azumin bai yiwu ba. Nan za mu tsaya saboda lokaci. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana, abin da muka buɗe da shi za mu rufe. Shagaltuwa da irin waɗannan abubuwan da suka dame mu na shari'a shine a hannu.
Hato ka je ka shagalta da wane ya faɗi kaza ba dan wuta wane, kai kuma taka ibadar bata yi ba. To ai ka zama wanzamin bola. Eh, duk kayan mutane shayi, kai kana da loba. Kaga matsala kenan. Saboda aka shagaltuwa da irin waɗannan abubuwan su ne a hannu Allah shagaltar da mu da su. Farma manzo Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.